Annabi ya ce akwai mutane bakwai, waɗannan mutane bakwai Allah Maɗaukaki yana musu inuwa. A wannan rana da ake ba su inuwa, babu wata inuwa sai ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Abu Huraira ya karɓo daga Annabi, ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sab'atun yuzilluhumullahu alkarimu. Bai kawo kalman alkarimu a nan ba, amma asali akwai wannan kalma a cikin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sab'atun yuzilluhumullah, akwai mutane bakwai da Allah yake musu inuwa, bi zillihi, da inuwarsa, yawma la zilla illa zilluhu, a ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Annabi ya ce akwai mutane bakwai, waɗannan mutane bakwai Allah Maɗaukaki yana musu inuwa. A wannan rana da ake ba su inuwa, babu wata inuwa sai ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ya ce al-imam al-adil, na farkon su shine shugaba mai adalci. Wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, da saurayi wanda ya taso a cikin bautar Allah mahaliccinsa. Idan aka ce nasha'a, ya girma, ba wai sai daga baya mutum ya shiryu ba. Saurayi da Allah ya nufe shi da shiriya tun yana ƙarami har ya taso har ya girma, shine abin da manzon Allah yake nufi da nasha'a. Shabun nasha'a fi ibadati rabbih, saurayin da ya taso a cikin bautar Allah mahaliccinsa. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da zuciyarsa take rataye a cikin masallatai. Kaga ya ce mu'allaqun fil masajidi. Wannan dalilin yasa yayi masa babi da cewa at-targhibu fi luzumil masajid, lizimtar masallatai, ya zama ko da yaushe kana masallaci, saboda wannan kalmar ta manzon Allah. Annabi ya ce mutumin da zuciyarsa take makale da masallatai. Kaga kenan zuciyar gaba ɗaya kamar Allah ya aje ta ne a cikin masallatai, ba shi da gurin da yake sha'awar zuwa sai masallatai. Wa rajulani, da mutane biyu, tahabba fillahi, suke son juna saboda Allah kuro. Mutane biyu suke son juna saboda Allah. Annabi ya ce ijtama'a alaihi, sun haɗu a kansa, wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu a kansa. Sai ya ce wa rajulun talabatu imra'atu, mutumin da wata mace ta neme shi, zatu mansibin, ita wannan matar mai matsayi, wa jamalin, da kuma kyawu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kunya, wanda shi yake nuna cewar idan akwai yiwuwar a yi kara, to ba daidai ba ne a fito da kalma a bayyane idan wannan kalma ta kunya ce. Kaga maimakon manzon Allah ya ce mutumin da mace ta neme shi ya yi zina, amma sai Annabi ya ce rajulun talabatu imra'a, wata mace ta neme shi. Kaga tunda hankali ya gane, ba lalle ba ne sai an faɗi kalmar. An ce wai ishara tana isar mai hankali. Kaga Annabi ya ce mutum ne mace ta neme shi, kaga kowa ya gane, wato ita wannan matar ta neme shi ya yi lalata da ita. Ko matar ba kowace iri ba, manzon Allah sai da ya ce zatu mansibin, matar mai matsayi. In an ce matsayi, tana da muƙami. Kaga tana da muƙami a shugabanci, wa jamalin, kuma ga kyawu. Faƙala, sai ya ce inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. Wa rajulun tasaddaqa, da mutumin da ya ba da sadaka, akhfa, ya ɓoye wannan sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ta kai ga hagunsa bai san abin da damansa yake bayarwa ba. Hannun hagunsa bai ma san yawan abin da hannun damansa ya bayar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da kuma mutumin da ya tuna Allah a keɓe, shine khaliyan, shi kaɗai ya tuna Allah a keɓe, fafadat ainahu, sai idanunsa suka zubar da ƙwalla. Fadat, wato idanun sun zubar da hawaye saboda tunanin haɗuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama. Da waɗannan su ne mutane bakwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana sa su a inuwarsa. Ya Allah, ka sa muna cikin su.
Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga 'yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube da TikTok domin samun sababbin bidiyo da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Akwai bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku duk akan wannan bayanin da malam ya yi insha Allah. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.